Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Daga Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Nigeria, da kuma former vice president Alhaji Atiku Abubakar. Gadaman nan da suka soma baya an jefa kuri'u, sun saya takara na 2023, aka zaɓe wato Bola Ahmed Tinubu. INEC suka ce shi ya win wannan zaɓen. Wato shi Atiku Abubakar ya kiyaye ce sam akwai abin da ya kamata a duba ciki. Wannan gadaman nan ya soma daga kotu daga Nigeria. To sun shigo da gadaman nan cikin ƙasar mu United States of America daga kotu daga Chicago. Yanzu wasu na tambayan, shin wannan gadaman zai sa Bola Ahmed Tinubu a cire shi kan kujeran nan ko dai ya? Maganan da ya zafi fa, ya zafi, domin yanzu dai akwai wani takaddu da aka buƙaci a sako. To wannan jami'an da ke cikin America ta sako wannan takaddun nan, abin da ke cikin takaddan mai kuma Atiku ya je yana buƙata. Akwai Brother Ibrahim nan, za mu have wannan open discussion right now on Qibla FM. Brother Ibrahim, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Na gajiya, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, Brother Fuad, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Ibrahim, daga Nigeria, election 2023, an gama wannan zaɓen nan. An wato in ji INEC ta ce wai Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC wai shi ya win wannan election nan. An zo kuma an yi inauguration, an ba shi wannan kujeran, yana zaune kan kujeran, amma har yanzu nan da muke magana, Alhaji Atiku Abubakar, mataimakin tsohon shugaban ƙasa, ya ce wai bai janye ba, yana cikin kotu wai a sauke Tinubu, amma ya yi wasu abubuwan da yake bai kamata ba, cikinsu ya yi ƙarya game da wani takaddun da ya ba INEC kafin ya saya takarar nan. To gadaman ya shigo cikin ƙasar mu United States of America. Atiku Abubakar da Tinubu, me ya ka gadaman su America? Brother Ibrahim, akwai wani info anunka, ka sake muna mu ci gaba. Na'am.
Ok, to Brother Fuad da masu sauraro, kamar yadda muke bibiyan al'amuran nan tun bayan kammala zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa a wannan shekara daga Nigeria. Wato abubuwa suna ta tasowa, wato wanda kamar damu ya cewa al'ada ne na bayan zaɓe a shigar da ƙararraki. Zai wuya kaga cewa an yi zaɓe mutane kawai sun rungumi ƙaddara sun ce sun faɗi, dole za ka ga sun shigar da ƙararraki. To amma na wannan karo ɗin ya ɗan zo da wani irin wato abun da ba zata ba. Wato shi ɗan takarar babban ɗan takarar adawa na jam'iyyar PDP kuma tsohon vice president, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya kalubalanci nasaran shi wato shugaban ƙasa na yanzu kenan na jam'iyyar APC, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, a gaban wato court of tribunal, wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe daga farko, inda a wurin aka tabbatar da cewa wato shi Tinubu ya yi nasara. To bayan yanke wannan hukunci, still shi Alhaji Atiku Abubakar ya ce bai yadda da wannan hukunci ba, domin yana da wasu hujjoji da yake ganin cewa shi ne nasara. To a ciki sai ya kasance akwai wani takaddun shi ɗan takara, wato a Tinubu, wanda ya submitting, ya wato miƙa wa ita hukuma mai zaman kanta na zaɓe, wato INEC, kafin ya tsaya takarar nan. To ita wannan takarda kuma da shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya miƙa, shaidan gama makarantarsa na Chicago State University, wanda tana cikin ƙasanku United States of America. To a cikin wannan takarda da shi wato Tinubu ya miƙa wa INEC, to shi Alhaji Atiku ya ƙalubalance shi cewa akwai wasu kurakurai a ciki, inda Tinubu ya nuna cewa babu wani kurakurai, wannan takarda ɗin na gaskiya ne. To a satin nan, ko kuma za mu iya cewa a 'yan kwanakin nan da suka wuce biyu, sai wato lauyan shi Atiku daga United States of America, ƙasanku kenan, sai ya nuna cewa yana son wannan university in ta ba da ainihin takardun da shi Tinubu ya gama na ainihin gaskiya kenan. To bayan shi kuma Tinubu ya yi appealing cewa kar a ba da wayannan takardu. To har dai shi Atiku ya nasara.
Inda aka sake masa wa'annan takardu wa'anda suka karaɗa wato kafafen sada zumunta na social media. To a cikin takardu ɗin, bayan sun shi Baba Atiku da ko kuma ɗan takara na PDP ya karɓa, sai ake ganin akwai wasu 'yan kurakurai a cikin wa'annan takardu ɗin wa'anda suke nuna cewa kamar shi Tinubu ya yi ƙarya. Takardan da ya wato ba wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta na INEC ya bambanta da kuma takardan da inda ya ce ya yi makaranta suka sake wa shi Atiku. Sai aka ce to akwai matsala a wannan abun, domin su kansu ma makarantar sun fito sun wato barranta kansu da cewa su ba su ne suka ba da takardan da ya ba wa INEC ba, wato ba nasu ba ne na ainihin. To shine al'amari dai ya karaɗa duniya, ana ta cece kuce a kai, wanda har yau shi ɗan takarar PDP ɗin, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi press conference, wato hira da 'yan jaridu a Umaru Musa Yar'adua daga Abuja, inda yake neman wato taimakon wasu wayanda suka buga a wannan zaɓe tare, wato Kwankwaso Madugu na jam'iyyar NNPP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, domin su zo su tunkaro wannan babban al'amari, wato shugaban ƙasa mai ci yanzu Tinubu, a kotun da za a tafi na appeal, sorry, na wato Supreme Court. Daga wannan kotu kuma sai Allah ya sa. To Brother Fuad, menene ka fahimta a game da neman wayannan taimako da shi wato Atiku yayi na Peter Obi da kuma Kwankwaso a wannan rikici da suke yi da wato Bola Ahmed Tinubu?
Thank you so much. Na gode maka, Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, da wannan yanda ka lay out, yanda event ya play out from tun lokacin da aka fara gadama daga Nigeria har gadaman da ya shigo cikin United States of America. Na farko, kaga akwai wani abin da yake an fahimci bayan wannan jami'iyan ta saki takardu. Ina ce wai wannan makarantar da ta ce gaskiya ne Bola Ahmed Tinubu ya taba zuwa wannan makarantar ya yi karatu. Sa'an nan kuma wai ya karkare karatun shi, yana nan wurin na ya graduate. Da aka yi graduation ya kama anya ya wuce, inda ya tafi ba sani ba, amma sun confirm wai ya graduate wurin nan. Amma matsalan shine cikin takaddun wannan makarantar an rubuta kamar shi Tinubun da ake maganan shi wai mace ne, female. Akwai inda suka ga wannan abin nan, wai mace ne. To akwai ɓangaren da aka ce mace ne, wani ɓangare kuma takaddan da aka rubuta mishi da aka wato sanar da shi kaman an karɓe shi wannan makarantar, domin kafin a karɓe ka makaranta, kamar da ka sani, Brother Ibrahim, kana apply ne. In ka je ka rubuta application, kana zuwa gida ka zauna har wasu watanni sha rubuto maka a gaya maka in an karɓe ka ko ba karɓe ka ba. Wanda suka rubuta mishi suka ce sun karɓe shi, sun rubuta asa suna rubuta ma namiji ne. Ke sa wannan wani mistake ne aka yi kila tsakanin ɓangaren shi ko ɓangaren su. Amma almuhimu dai ya tafi makarantar ya karkare wato karatun shi wurin nan kuma daga makarantar. To amma shi suka ce takaddan nan da ya zo ya ba INEC nan, wai wannan takaddan nan ba shi suka ba su, ba su ba shi wannan takaddan ba. Hakan da magana yake kenan.
Yes.
Takaddan nan da ya ba INEC nan wurin nan, suka ce wannan takaddan ba su san da zama ba, ba su san inda ya samo takaddan ba, ba su suka bashi ba. Nan Alhaji Atiku Abubakar ke cewa kaman ya yi ma shi Bola Tinubu, ya yi ma INEC karya, ya produce fake document ya doke ba INEC. Wannan document nan kuma INEC ta yi aiki da shi, aka je aka saya takarar nan. Atiku Abubakar yana argue kaman ya taka doka, ya taka doka. To yanzu gaskiya gaskiya bi ya yi complicated, domin ta ɓangaren doka gadaman nan guda biyu ne. Shin ya tafi makarantar, abin da aka rubuta kan takardan nan ya dace da qualification da ya ce ya attain? To the answer is yes, tunda wannan university ta ce eh, ya tafi wurin kuma ya gama ya karkare karatu shi. The answer is yes. Amma takardan nan kuma akwai wasu dokokin da ke cewa kaman ko da takardan nan, abin da ke da kai kan takardan gaskiya ne, kai baka da izini ka issue ma kanka wannan certificate nan. Ka gana matsala yake?
Yes.
Kai baka da izini ka issue ma kanka wannan abin. Zan baka misali, yana nan ne kamar misali kai dan ƙasar Nigeria ne, Brother Ibrahim, kai citizen ne of the Federal Republic of Nigeria. To she kai ka je ka doko wani abun da ya kama da kwali passport, amma ba government ya issue maka ba, she ka rubuta sunanka, ka rubuta date of birth ka, ka rubuta inda aka haife ka, ka rubuta, she ka person shi yellow kamar passport. In ka tafi zaka cross, an kama ka don kana possess illegally issued document. Ka gane?
Yes, haka ne.
Amma abin da ke cikin takardar nan gaskiya ne, amma takardar nan ka produce shi illegally, wannan ɓangare nan ka taka doka wo. Shi yasa wanga case in ga babban magana ne sosai da yake za su je cikin kotu nan daga Nigeria su buga, domin in dai akwai dokan da ya ce kaman cikin ƙasar mun ga United States, akwai dokokin da ya hana ka ka produce makanka takarda fa. Akwai dokokin da yake ya ce kai ba ka produce makanka credentials da yake an ba wani ƙungiya ko wani body dama, su kawai ne dokai ba su dama su issue takardar ne, she kai kaje ka issue. It's unacceptable.
Gaskiya ne.
Shi yasa ana kan takardu na garin ga official document ana rubutawa kaman wato ba baka dama ka je ka yi copy ba. In ka batar da shi, ya kamata ka zo office, ka zo da ID ka a issue maka sabo, domin ba so a buɗe wannan ƙofar na kowa zauna gida ya issue ma kanshi wannan document nan. Misal musamman kuma wannan takardar da ake maganan nan, wato degree ne da yake kana yana yi baka aiki, ya baka advantage, ya ba ka shiga gaban wani domin wannan takardar nan. Yasa dole ne shi an verify kaman takardar nan is real. In ka zo cikin dokokin mu American, ga gaskiya akwai dokokin da suka nuna kaman ba bai kamata ka issue ma kanka wannan takardar ba. Shi yasa in ka duba ta wannan maganan da university nan suka faɗi daga Chicago, ba su so masu sa annusu cikin wannan shanin takardar nan. Shi yasa suka ce su ba san da zaman shi ba, ba su suka issue ba.
To To gaskiya ne, Brother Fuad, idan ka duba kuma ai ba ma iya maganan wannan na gender da aka kasance an sa F, wato female ba, akwai kwanan wata a jiki wanda shi ma ya bambanta da wanda ya submitting ma INEC.
Na'am.
To kaga shi ma kwanan wata, Brother Fuad, ai zai iya bambanta abu, domin idan ka duba a date of birth, wato kwanan wata na aihuwa wanda ya kasance a jiki da aka yi submitting ma INEC, an yi submitting ne a shi Tinubu yana reading din 1954. To kaga kuma a wanda yake ainihin original na makaranta yana reading 1952. To kaga an samu bambancin shekara 2. To Brother Fuad, shi ma wannan mutane suna ta magana a kai, menene ya sa aka samu bambancin shekara 2 a game da wannan? Kuma ma tun farko, shin menene ya sa Tinubu har ya yi appealing a can United States of America na cewa kar a sakewa shi Atiku wato information nashi, bayan kawai ya yadda a sake iya certificate na makarantar, amma bayi so a sake sauran information nashi? Me dalilinsa? Idan har yana da gaskiya, me yasa bayi so a bawa Atiku information nashi? Do mutum na da yanci ya ce bayi son a sake personal information nashi, amma related to nan, tun da mutane ne yake dealing da miliyoyin mutane wanda suna ƙarƙashinsa, shi shugaban ƙasa ne, to ya kamata ya sa su su zamto sun kamar an samu clarification a game da zarge-zargen da ake masa na ya wanke kansa a kayi kenan. Idan muka ɗan dawo da baya, Brother Fuad, shi ai Chicago University ba kawai za ka yi applying ba ne ka je, dole suna da criteria, wato matakai na shiga wannan makarantu din. To sai aka duba takaddun da ya amfani da shi na shiga wannan Chicago University din, su ma akwai matsaloli a kansu. Domin matsalolin shine, Brother Fuad, shi ma wannan takardu suna reading F ne, wato mata a kayi, kuma akwai wato bambancin shekaru. Wato ya rubuta a wannan takaddun ya gama wannan Northwest College din a 1950, kuma Brother Fuad, da aka je aka duba wannan makaranta din ma, kwata-kwata an yi establishing, an ƙirƙiri makarantar a 1954 ne. To kaga ga wani still rikici ma ya sake faruwa a nan wurin. To To shine dai mutane suke ta kokonto game da cewa gaskiya akwai ayan tambaya a game da wannan al'amari na takardun shi wato president mai ci yanzu Bola Ahmad Tinubu daga Nigeria. Domin kuma abin da ya sa ayan tambayan ya da fitowa shine kamar Turai, America, particularly US, ana ganin cewa corruption a ƙasashen ku gaskiya ba kamar irin na Afirka ba ne, wanda za a iya kamar cewa shi ɗan takara kamar adawa na PDP zai iya zuwa ya bribing, wato ya bada wani na goro wa ita jami'an domin ta ɓata ma shi wannan shugaba. Sai aka ga shi ma shugaban in kuɗi ne zai iya kaiwa, kuma kaga yanzu ma yana kan kujeransa, tunda har bai iya hana university ko kuma hana kotun Chicago issuing ma shi Atiku ba. To ana ganin cewa corruption yana da wato karanci a wayannan ƙasashe ɗin. Al'amarin dai akwai ƙanshin gaskiya a cikin wato wannan shari'a da shi Atiku ya yi winning a ita wannan magistrate court na Chicago na game da takardun shi wato Tinubu kenan. To Brother Fuad, yanzu dai abinda mutane suka saka ido suke jira shine wato wayannan shaidu da ya tattaro wanda zai tafi ita Supreme Court na Nigeria ya je ya miƙa mata, a ga cewa shin dama an yi ginin da wato tubalin toka ne, wato tun farko dama an yi abun akan rashin gaskiya ne, za a rushe shi ne, ko kuma za a yi wasu irin al'amuran da mu tunda ba masana shari'a ba ne dai za a yi wanda zai tabbatar da shi Tinubu ya ci gaba da jagoranta. To shine yanzu mutane muke sauraro mu ga menene zai faru.
Beautiful. Brother Abraham da wayar kuke sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Abin da yasa na ce maka wannan maganan gaba gama ba, kuma zai yi ya yi wani abu ne da yake abin da Atiku Abubakar yake yi, wani aiki ne da yake yana pinpoint wani abu ne ya jawo wani fahimta nan. Kuma wannan fahimta nan in aka conclude shi, bi ma'ana Tinubu ya kamata ya identify kanshi. Domin kaga daga Chicago an nuna wani date of birth da yake ya sha bamban da abin da yake use daga Nigeria, shi Tinubu.
Yes.
To, wannan University of Chicago nan, ka in kai student ne, foreign student ne, kamar yadda Tinubu ya zo, kana zuwa da kwalinka ne, passport, date of birth da ke cikin passport ka da ka zo da shi, da shi ake aiki. Bi ma'ana yanzu tambayan, Tinubu yana da passport guda biyu ne ko dai a'a daga Nigeria? In dai yana da passport ɗaya ne, to bai kamata date of birth nan ya sake ba, domin duk lokacin da passport ya mutu ana renew maka ne. Ka fahimce ni? Ya sa date of birth bai sakewa. To amma yanzu da date of birth ya sake, bi ma'ana at one point ya yi sabon passport kuma ya sake information cikin passport kenan. At some point, fahimtar da ni na yi kenan. Ka gane ko?
Okay.
At one point na ya sake information cikin passport shi, aka yi mishi sabon passport, sai ya yi wurgi da tsohon nan da yake use wannan, wanda shi a gani na, a fahimta na, shi Chicago University suka yi aiki da shi, shi yasa date of birth ya sha bamban. In ka tuna wannan abin ga kuma ya bashi headache, headache ne zai bashi. In ka tuna ko waɗanda suka raise wani magana cewa kaman wani shekarun baya cikin America ya taba samun wani matsala, aka riƙe shi da sauransu, batun wani shanin illegal dealings na wani gari da sauransu. To wannan lokacin nan wasu za su zo su kirkiro ni magana su ce bayan wannan nan ne ya decide kamar bari ya je sake wasu abubuwan domin kara gane kamar shi ne ko kaza ko kaza, sai sa ne ya je sabon passport ya sake information nan. Wasu za su yi zata kama abin da ya yi kenan domin kara gane. Ka gane?
To Brother Fuad, ba na katse ka ba, ba na katse ka ba. Idan muka dawo, abin da ita wannan University of Chicago State University take faɗa shine kwata-kwata is $26 zai biya a masa issuing na idan takardar shi ya ɓata ko ya ƙone ko ya nema ya rasa. Just $26 zai applying a school a sake masa reprinting result.
Kudin da ya kamata biya kawai
Me yasa ba zai kuɗin da ya kamata ya biya kenan, just $26.
To, Brother Fuad, shin me dalilin da yasa ba zai iya biyan wannan kuɗin ba a masa reprinting ya yi submitting original ɗin wa INEC, sai ya je ya yi manipulating ya buga na kansa? Me dalilin haka?
Ta wannan wurin kuma mutane sun ce kamar yana da kila yana da wani ill intention, wani tunani ne da yake ya yi shi ne ya manipulate abin, ko kuma maybe kar ya expose kanshi to something that we don't even know. Menene wannan something da ka gane? Domin a kamar yadda ka yi maganan yadda ake yin shi nan ganga, in kana need wannan certificate nan, kana zuwa wurin nan, akwai wani counter ne cikin university nan da in ka te wurin da main office ne, za ka je ka requesting shi in person, ko a ka sa wannan money order nan cikin envelope ka aika musu, sun aika maka wannan abin da within couple of weeks. Ba wani abu ne mai wuya ba. To be honest with you, shi yasa for him to go and not do that, for him to not do that, abin yana da alarming. Kamar me yasa $26 za ka biya, ba ka je ka biya ba, sai ka je ka bari wani ya issue maka wannan certificate nan illegally? Wannan wurin nan akwai problem wurin nan, tambaya na wurin. Shi yasa ka gan kamar Atiku Abubakar, ba gan da aka ce kaman wai ya graduate daga wannan university nan, Atiku bai juye baya ya guce ba fa. A'a, shi ya ce a sake sauran information nan. Nan yana nuna maka ma Atiku na neman ya contradict information da ya ba, ba batun graduation da yake yi ba. Batun ya contradict kamar yana ba da wani information daban ƙasar waje, cikin Najeriya kuma yana aiki da wani information daban.
Yes, information daban.
To abin da Atiku ke aiki yake nan. Shi yasa tun da cewa university jami'an suka ce wai ya karkare karatu, yake kusa ko sauran abin da ke cikin Information.
information.
To nan ya ba mu idea kamar Atiku yana zaune kan wani abu ta kasa, akwai abin da yake shi da lauyoyin su suke son su nuna. To wannan abin na we don't know, amma dai tun ba kaurin ba na gan contradiction. Contradiction nan, would it be enough for wannan babban kotun ƙasar Najeriya ta yi aiki da shi ta ce Tinubu ya karya? We live to see.
Kuma Brother Fuad,
amma gaskiya is alarming. Na'am.
Another point da wasu suke taɗa farfaɗa shine abinda kawai shi wato president ya submitting wa ita INEC shine wannan university na Chicago result ɗin. Iya takaddan da ya submitting wa INEC kenan. Babu primary certificate, babu secondary certificate, sai iya wannan certificate na Chicago University. To yanzu abin da kamar yadda ka faɗa ɗin kenan, information ɗin kamar akwai suna karo da juna, dalilin da ya sa ba a kawo su ba kenan. Shin ina firamaren da ya yi, ina secondary school da ya yi, and then ina university da ya yi? To kaga dole akwai shekaru da za su dinga bin juna a ga cewa ina kuma shekaran da ya submitting wa INEC yanzu haka current shekaransa. To akwai masu tunanin cewa dalilin rage shekarunsa da ana zargin cewa 'yan siyasa suna rage shekaru shine ba a so a ga wa'yancan takardu ɗin, sai aka rage shekaru ɗin. To kaga ga abin da kuma ta zo ta haifar masa a gaba kenan.
Ni ban aiki da wannan, domin in dai ya niyyar rage shekarun shi ne, 2 years kawai dai suke, shekara 2 da ya kasa, ba wani ragewa ba ne. Akwai wani abu bayan da yake shi ya kamata ya explain ko Atiku ya expose. Cikin ɗaya dai, a cikin biyun gayi ɗaya. Either Tinubu ya gama mutane me yasa yayi hakan nan, ko Atiku shi ya expose abin da yasa yayi. Domin yanzu ga burden of proof nan, kowane abin da Atiku zai kawo, Tinubu dole ne ya tanka fa, ba zai zauna shiru ba, dole ne ya tanka. Irin wanga inconsistencies da ke cikin date of birth da sauran shi duka ya zo kan shi, tun da Atiku yanzu nan ya prove kaman ya use date of birth guda guda biyu. Bi ma'ana wannan na gwada maka kaman yana ya use passport in Nigeria kala guda biyu. Domin yanzu nan wanda ke hannun shi nan date of birth daban ne, wanda kuma ya zo da shi karatu daga Chicago shi ma date of birth shi daban ne. To yana gwada maka two different passports kenan. Ina wancan yake? Waye mishi wancan nan? Me yasa yayi passport guda guda biyu?
Yanzu Broda zai haka ne, wannan tambaya ne wanda ya kamata kan ya amsa su, ko da yake lauyoyin shi da su amsa su a Supreme Court.
Yanzu Brother Fuad, za mu iya cewa wato ita wannan university na garinku na Chicago University ita ta cire hannunta kenan, tunda ta fito ta faɗi cewa ba ita ta bashi wanda ya submitting a INEC ba, ko kuma still Chicago University tana daga cikin wanda za ta taka rawa a kotun da za a shiga Najeriya?
Eh, ba ta an ce for now ta cire hannunta ciki, domin abin da aka bukace ta yi ko aka requesting ta yi, amma ana ya a dawo kuma a request more. Ka gane? Ka yanzu Atiku zai dawo kuma daga kotu cikin American ga ya zai request more. Maybe example, ya yi zo discover kuma kaman da Tinubu ya tafi Chicago University, kafin zuwan shi wurin ya tafi wani wuri kuma daban. Ka gane ko? Shi ya je discover kuma wani abu kuma daban wurin nan. Wannan abin ya yi komo nan kuma ya ce ina neman kaza in hada da wannan, in compare da wannan. Shi yasa for now abin da ya bukacin ya samu, amma ba ta fita cikin samsam ba, domin yanzu akwai wani abin da zai zo kuma ya expose kamar university nan wani ya yi wani abin da bai dace ba domin ya yi wasa da wasu takarduna. Ka gane? Domin university, mutane ma'aikatan cikin university nan suna nan kamar kowane fau ka sani, ba masu mai ba ne. Ana su kuma a samo su sun yi abin da bai kamata ba. Su da yawa an sha kamun su, a ji a kai su kurkuku, a kai su gidan yari domin sun yi wasa da wani official document, etc etc. Shi yasa inda Atiku ya zai come up with something kaman ya samu wani takarda within the same university da ya contradict da maganan da suka release na statement nan, kagan shi kuma yana ya buɗe musu legal wato headaches for wannan university nan. Amma abin da zai faru daga Nigeria, ba hannun university nan ciki, sai dai in an sue, in an fa lawsuit against university nan, dole ne ta tanka. Ka gane? Dole ne ta tanka, kamar yadda Atiku ya yi. Atiku ya je da university nan ne kotu fa, don farko ba ta so ta yi abin da yake bukatan ba, shi je kotu. Kotu suka ce sun yadda kamar dalilin abin da ya sa Atiku ke nema ya gane wasu information game da Tinubu, sun yadda kamar ya cancance gane, maza ku bashi. Shi yasa suka bayar. Haka kuma zai je kotu kuma je request more. Amma abin da zai faru daga Nigeria, ba University of Chicago ciki. Kotu Nigeria, babban kotu, tana da iko ta rubuta ma university nan ta bukace su amsa wasu tambayoyi. Ka gane ko? Tambayoyin da zai ba ta fahimtar wani abu, domin akwai wani lokacin da kotu suna buƙata wani, ba su karɓan shanin Tinubu, ba su karɓan shanu Atiku. Kotun da kanta za ta yi wani bincikinta, inda tana ga kamar ya kamata ta kare wani bincike, za ta yi wannan abin nan. Wani lokacin kuma takardun da kuka kawo ya yi enough for kotun nan ta decide kaman abin nan it's sufficient or not. Amma dai believe me, believe me, bai bani mamaki in an dawo back to Chicago University ana demand more. Wannan information ga gaskiya da aka bayar, aka bayarin kadan kenan, akwai more da zai biyo. Prediction na kenan, na'am.
To Brother Fuad, me zaka cewa masu cewa kuma su suna kira ga ita wannan university na Chicago da ta shigar da Tinubu kara ne ma a game da ya mata wato kaman sojan gona na certificate, wato kaman ya kwafi abunta wanda ba na original ba, ya kwafa ya bayar, an ɓata mata suna? Shin kana ganin university din za ta iya karan shi, ko kuma kawai za ta irin tura sa na kaje da halinka?
A very good question. Kaga magana wannan mutanen nan, fahimtansu ko tunaninsu ya je inda ya kamata ya tafi. Domin yau kai Brother Ibrahim, in kai ka je ka yi wannan abin da Tinubu ya yi, in wani ya je kai kara, in yan sanda suka shigo ciki, aka verify, aka authenticate kaman abin nan fake ne, ana ya kama ka, an buɗe maka case, an kama ka. Ka yi abin da yake doka bai baka dama ka yi ba, ka taka doka. Amma na Bola Ahmed Tinubu, an swear shi in as the President of the Federal Republic of Nigeria. An swear shi in. In aka swear in shugaban kasa, akwai wani ragowar da ake yi maka, wani anyan da yake ba bi da kai Compared to lokacin da kake nan ba ko kai ba shugaban kasan ba.
Yes, kai ba shugaban kasa, haka ne.
To wannan a wannan wato a ya benefitin nan shi Tinubu yake ci yanzu nan, ka gane, kuma shi zai ci. Ba za a yi mishi wani abu haka nan ba, domin kaga ana duban wani abu ne cikin doka, abin da yake yana da good in the interest of the public da abin da zai kawo ma wani bai da too good, kuma bi mana headache kan wannan ya yi cause wani diplomatic wato tension, a ce kamar za a kunyatar da shugaban ƙasar Nigeria ya zo ya zama, ka gane, wannan abin nan ba za a bi da Tinubu wannan anyan ba. Amma in bayan ya sauka, to wannan lokacin nan ana yi wani abu haka nan. Amma as long as Tinubu yana na kan kujeran shi na matsayin shi shugaban ƙasar Nigeria, ba wani abu da University of Chicago na
Da shafa bakin tozali.
A ba yi ba mishi wani abu Ba za a yi mishi ba sam sam sam, as long as yana nan.
shafa bakin tozali.
Amma dai za su iya su je wani abu dai civil, wani abu civil, ba criminal ba. Zan baka misali, yana nan da kaman tsohon shugaban ƙasar mu ga America wanda ya kiran shi Donald Trump. Trump kagan da yake kan mulki lokacin na ababa yanzu da muke magana, bayan ya sauka yana kotu, cases daban-daban kan shi. Amma wannan ba sabobin cases ba ne fa. Wasu ababen da aka ce ya yi nan yana zaune kan kujerar mulki ya yi, amma wannan lokacin nan yana da immunity, baya mishi wani abu, ka gane ko? Yana kan wannan wurin da, amma da ya sauka kujeran, kagan da ake bi da shi yanzu ko? To haka na abin yake. Lokacin da kake kan kujeran nan ana baka wani respect kadan, amma doka ko ya jima ya daɗe iya aiki kanka, iya aiki kanka. Shi yasa na Tinubu, ga one thing da nake son kara, another thing da nake son kara shine me? Wannan diploma ga da ya je yin nan, kaga za je a bukaci a gane ina ya yi shi, domin a gane wanda suka yi nan sun saba yi ma mutane suna yaudara ne, domin kila akwai da yawa mutane sun samu manya-manyan makamai a wuri, wato wurin aikin su, makamin da aka ba su manya-manyan position Aka ba su good position wurin aiki, suna samun good income, suna da authority, wato sun ci amfani wannan takardun na takardu na karyan.
daban-daban.
Shi yasa an so a gane Tinubu na ka samu takardun nan, domin a like wannan anyan nan, kara ci gaba ana produce wannan fake document nan. Shi yasa shi nan person of interest ne. Chicago University sun so su gane wannan abin nan, amma ba za su yi shi fili ba, domin ja da shugaban kasa yana ya kawo diplomatic headache. Ba wanda ke so iri wannan situation na baka look good, Brother Ibrahim.
To haka ne, Brother Fa, kafin mu karkare akwai wato shi kamar yadda a gabatarwa na faɗa, wanda ɗazu-ɗazun nan shi Atiku ya yi wato hira da 'yan jaridu, inda ya bayyana wannan ci gaba da ya samu na samun wa'annan takardu, kuma har ya yi kira ga wasu abokan takararsa na su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an ci samo wato ceto demokaradiyya a ƙasar nan, wato ta ganin an yaƙi wato abin da ba na gaskiya ba, a tabbatar da gaskiya, inda ya kira ga shi Kwankwaso da kuma Peter Obi, wanda wasu suke ganin cewa ai ya makara, ya kamata su yi kiran ne tun before election ba bayan election ba. Shin Brother Fara, ya kake ganin wannan kiran da Atikun ya yin dai wani tasiri na su zo su haɗa kai wato a Supreme Court wajen shari'a, dubi da shi already Madugu ma Kwankwaso ya ce ba zai shigar da ƙara ba, amma Peter Obi already suna kotu dama a wato Supreme Court ɗin ma yanzu da tafi da shi, wato Obidient kenan?
Beautiful. Kafin mu tafi kan wannan very good tambayan nan, wato Brother Mass Babadu da ke Japan, appreciated, ya jefo wani stars ne kan ɓangaren Facebook page na Cable FM, ya jefo wannan stars nan. Appreciate that support. Sa'annan kuma ya yi wani tambaya kuma ya ce wai sunan nan, wai does the name belong to a man or a woman? To kagan Tinubu.
To Brother Fad, barin ba shi amsa.
Ba shi amsa, ba shi amsa.
Kafin kai magana. Yawa. Eh, a na ga akwai rubutun da akwai wani lauya wanda ya yi daga Najeriya, yake nuna cewa shi sunan Bola a Yarbanci zai iya ɗaukan sunan mata, zai iya ɗaukan sunan namiji. To wai shi ne dalilin da suka fuke.
Suka ce mistake ne, domin sunan Bola da iya sawa mata, da iya sawa namiji da Yarbanci.
Shi yasa sunan nan ana sa ma wato mace da kuma namiji.
Yes, da Yarbanci, exactly, Bola.
Eh, ko wanga Bolan ga tana zaune wani wuri ne aka zaka ƙwace mata sunanta ne, wai sani. Mu ne ba mu sani ba. Inda mace tana ta yi suna, namiji da ya yi suna, kaga si kuma sai banda wannan kuma ga date of birth kuma daban ne. Ka gani?
Yawwa, to ka gane wannan school na Northwest, North Southwest Secondary School da ya submitting din, to shine ake expecting na mata ne. To da suka kawo wannan dalilin na cewa Bolan da ke Bayarabe ne zai iya ɗaukan wannan both male and female, to sai na ce to za a iya ba su uzuri. Kaman a Hausance kaga Audi, za a iya sa wa na mace Audi, za a iya sa wa namiji Audi duka, exactly, duka.
Na'am. Na gane, na gane. Eh, shi yasa kai kuma ka make sure dai kana dukan hotutu na kar wata rana za a ce kaman wata mace ne ta je.
Eh, wata Audi mace ne.
Kaga a keep coming the clear, kana za a samu irin wannan na ce ka ce domin gaskiya wanga abin da ake cikin ga. To kaga akwai muhimmanci cikin abin da Atiku Abubakar yake yi, yana da muhimmanci. Kaga duka anyan da Atiku yake bi, ya kamata mutane su gane anya ne da yake na doka. Ka gane, anya ne da yake na doka. Shi yasa wasu suna gan kamar me yasa Atiku, suna ga an kada shi, me yasa bai koma gefe ba da sauransu. Atiku yana kakkabe abin ya make sure kamar an yi komi according to the law, an yi tsari na yadda ya kamata a yi. Ya yi wani magana cikin lokacin da yake wato submit wani rejection of the wato outcome of the election, ya ce wa abin da yake yin nan, mutanen wani zamani sun ci amfani wannan abin da yake yin nan. Ka gane, wani abu ne da yake in aka je through the process aka gama, yana build trust cikin wannan system nan. Shi yasa wani abu ne da yake yana yin shi yau. In ba domin Atiku ya ja pursue wannan abin da ya pursue gaba, da ni da kai ba mu san kamar Bola Ahmed yana da wato date of birth guda biyu ba. Kaga yanzu an gano. Ka gane?
Haka ne.
Ba gano ba da sun nan ana ta abin ne da yake ana ganewa. To yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu, Mr. President, ya kamata ya explain yana da passport guda biyu ne. Inda yana da guda biyu, me yasa ya yi guda biyu? Me yasa ya sake date of birth shi? Ya kamata gane ya yi shi ne domin ya yaudare mutane. To ya kamata shi ma a gane. Kuma Atiku kuma ya kamata ya nuna ma kotu kamar ya yi shi ne domin yaudara. Ka fahimta? Ya kotu su abin da za su yi aiki da shi duka kenan, Brother Ibrahim. Eh, ka ce ya rubuta date of birth ne ya yi shi guda biyu ne, nan ga ya ce kaza, nan ga ya ce kaza, amma za su duba ne ya yi shi ne domin ya deceive su wannan INEC nan, domin ya cuce wani, domin ya get ahead, shi yasa ya yi ko ba shi ba ne. In dai ba su gan kamar ya yi shi domin ya samu advantage ba ne, sun yi su conclude kamar gaskiya ne, amma sun ce wannan nan bai shape wannan election ba, bai play any role ba, shi su wurgi da shi. Ka gane ko?
Yes.
Nasu ne za su ce ma INEC kaman su recommend musu kaman kaza kaza kaza, a yi kaza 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 kaza, ko ga abin da suke gani. Wani long kagan manya-manyan law judges nan, surutayensu masu tsawon nan shi za su yi, amma manya-manyan Aha, amma bayan sun gama sai su ce ya ci gaba da aikin shi.
Manya-manyan turanci kawai za su yi ta zuba.
Ka gane ce ta an ya samu wani split decision. Amma Atiku bai son split decision. Atiku yana so a ce Bola Ahmed Tinubu ya yi karya, a sauke shi, ya deceive mutane, yana da duplicated da kuma wato second passport da ya ɓoye. Kuma kaga wani lokacin da aka ce wan kama shi daga America, shi Bola Ahmed Tinubu, back I think early 90s kenan ko aka ce an kama shi or so. To wannan lokacin nan ana da wannan zamanin na, bari in gaya maka wani abu. Akwai da yawan mutanen da yake in an koma da su kasashensu, sukan sake kwalinsu. In suka sake kwalin nan, suna sake suna ko suna ɗaya ciki, shi sake kuma date of birth shi. Haka ake yin zamanin nan. Kuma in ka zo kuma airport kana shigowa, Da wuya kuma lokaci a gane kamar wani shine wani nan. Yana da wuya wannan zamanin nan. Yana da wuya ƙwarai wannan zamanin nan. Shi yasa wannan zamanin nan in aka kama wani, domin misali wani ne ya zo garin ga, ya zo kawo wani gari, ya zo wani abu illegal, shi aka kama shi, shi aka ce an jefa shi gida, ana ce maka kaka shigo garin ga, wato shekara 10 an hana ka shigowa. Amma da mai shi ya kai ƙasar shi, yana zai sake passport, ya je kuma sabo interview, a kuma bashi visa sabo, ya zo da shi da wani suna daban. To yanzu wasu za su zata kamar shi Tinubu je yin nan ya sake domin wannan lokaci ya sabu sabon kwali da zai shigo da shi. Lokaci 2001 da aka zo aka muna wani barna, aka bubbuge muna wasu manyan gini guda biyu cikin ƙasar mun ga Twin Towers, ka tuna? Bayan wannan 2001 nan an sake dokoki da yawa. Dokokin yanzu wannan fingerprinting nan ba wasa da shi. Da wuya ka koma ka je ka ce ba kai ban daga embassy, da wuya ne, ka gane? Amma wannan zamanin nan in aka yi maka fingerprint, wuri yan sanda yake saurawa. Amma yanzu kana sokowa airport, gashi na wurin nan. Kana kuma daga a san shi embassy daga can, gashi na wurin nan. Ko ina ana aiki da shi. EU ma ana ba su wani ba inda za ka shiga. To shi yasa ya sa zamanin nan in kai sake sunanka ko passport ko date of birth ka bai amfanar da kai. Amma wannan zamanin nan in ana yi, ana yi domin kuma a samu a shigo. To wasu sun ce shi ne Bola ya je yi ko ba shi ba ne wannan, we don't know. Amma in ka duba lokacin da ya yi nan, lokacin da ya yi nan, gaskiya akwai abin tambaya, domin zamanin na abin ya Eh, shi yasa ina ce bari mu duba comments ga real quick.
Akwai abin tambaya.
Wai ban sani ba ko kana kallon shurin kan ba kallo na reading shi real quick. Na'am.
Eh, ba na kallo ta wuri na, amma bari duba gani.
To, Eh, in dai kana kallo ne, mun duba wani sunan shi Aliyu Haidar. To wai thank you, Mr. Fuad. Gaskiya kana ƙoƙari, kai ba din Najeriya ba, amma ka damu da ka ci gaba da ƙoƙari, muna tare da kai ko yaushe. To dan wa, thank you so much, mun gode maka. Abba Muhammad ya ce, "Mr. Fuad, you said na faɗi gaskiya, you said the truth." Eh, na faɗi gaskiya. Thank you. Kaman baba da baba, mace da namiji suka to inji Yusuf Abdul Wasiu ke na rubuta wannan. Brother Mes Babado shi ya yi dariya ne, dariya ya kama shi, eh, ya yi dariya da wasu maganganu. Kamar yanzu hakan ga akwai wanda na san su cikin American ga, zan baka last one sannan musallama. Kaga mai shin shi yana da takarda, takardan shi da yake da shi, takardan shi da yake da shi nan yana da yan wayen shi guda guda kusan huɗu da suka shigo da takarda ɗaya cikin 90s da suka shigo da shi cikin America. Ka gani? Domin wannan lokacin nan systemun nan bai aiki da fingerprint ne kama ka da sauri. Ka gane?
Okay.
To shi yasa nake ga maka man, amma yanzu nan kai wannan abin an kama ka, kai guntu ka duko takardan wani ka zo wato airport ka zo ka ce wai gashi na ana karɓa, za a buga abin na ce maka kaman kai ba kai ba ne, domin fingerprinting ka ya gwada instantly. Akwai wani chip gaban passport na, akwai wani chip.
Gaskiya ne.
Wannan chip nan fingerprinting ka da komai na ciki, shi zai tona maka asiri. Ka gane ko?
Gaskiya.
Ya gwada maka ba kai ba ne. Shi yasa zamanin ya change, ba play wannan games na. Ma zamanin da Tinubu ake cewa ake allege kamar ya sake sunan shi da date of birth, ya ce shi mace ne da sauransu. Hey, wannan duka ana use wannan zamani na Atiku. It's up to him ya prove kamar Tinubu ya yi wani abu haka nan. If not, I agree kamar Tinubu ya deceive, amma bai sway election nan ba. Shine abin da zan faɗi na ƙarshe. Brother Ibrahim, final remarks, musallama.
To ni magana na na ƙarshe shine muna zuba ido wa ita kotu, wato Supreme Court daga Najeriya, mu ta tabbatar da ta mana ta yi hukunci wa 'yan ƙasa da kuma duniya gaba ɗaya wanda za su gamsu wa wato a karɓi wannan hukunci ɗin gaba ɗaya kenan. Shine kawai abin da zan ce da ƙarshe. Brother Fuad, ina godiya, sai wani lokaci.
Thank you, Brother Ibrahim. Mun gode maka da contribution. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mun dawo mu ci gaba da tattaunawar mu very soon. Eh, gashi nan Brother Max Babaru na fadiwa wa zamanin na ba fingerprint ba, akwai facial recognition. Kana saya wurin da ga machine, kafin ka zo ka mika kwalinka, zai detect ce kamar wanda ke zuwan ga kwalin da ya rikan nan da wato fuskan shi ba akwai matsala. Kana kai wurin, za a ce maka saye nan ganga. Yanda ake yin zamanin ganga a kama ka ce maka man ba naka bane. Yasa amma da ba haka nan bane. Kana zuwa da kwalin ka bayar kawai, an gan bakin mutum na ce ku shi shine kawai, shiga shiga. Amma yanzu ga na fingerprint da facial recognition na ya gwada kaman ba kai bane. Sai ta yanzu Bola Ahmed Tinubu, in ji Atiku Abubakar, where the ball is in your court. Kai za ka zo ka nuna kaman ba ka yi shi domin ka yi yaudara ba. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have good night. Website mu again shine www.qiblafm.com. Na ce muku salam.